Yau gani a garin Maiduguri Day One, kuma za ku ga yadda za mu gudanar da shirye-shiryenmu. Ku zo mu je mu ga yadda ta kasance. Let's go!
Muna sauka a garin Maiduguri, muka fara sassauke kayan mu kamar su gas da tukwane, sai muka shiga cikin kasuwa da daddaren nan. Muna dawowa gida muka fara aikin kayan miya, muka daka seasoning, muka zo muka yi wiring ɗin gas. Nan na zuba ruwa na wanke shinkafa, sai ta hau wuta. Gashi nan kamar yadda kuke gani, muka tace, sai na zo na zuba man kuli. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na zuba kayan miya. Nan take na zo na juya ta, sai muka fara shirye-shirye. Na zuba curry, gashi nan, na zuba onga, gishiri, seasoning, sai na zo na zuba spices. Let's go! Sai na zuba seasoning again, na ɗan jujjuya, na zo na zuba kalafur, sai na zo na tsaida ruwa, na zo na mai da shinkafa ta. To fa, shinkafa ta fara ready. Nan take muka fara juya ta, wata ma ta sauka. Akalla sai da muka yi tukunya ya kai tara. Nan take muka ringa kukkullawa. Wannan shi tukunya ta ƙarshe, sai muka fara ɗora a mota kamar yadda kuke gani, muka fara shirye-shirye za mu fita. Gashi nan kamar yadda kuke gani, muna fitowa sai ga mu a cikin primary ɗin Zajeri. Muna zuwa suka ringa bin layi, da ike ajujuwa ne kuma ɓangare ɓangare a cikin makarantar. To da muka zo sai muka fara zuwa wannan ɓangaren, muka fito da wayannan ajin. Gashi nan sai muka fara basu kamar yadda kuke gani. Alhamdulillah, abin da zai baku mamaki, lokacin da muka zo gurin nan ƙarfe 6 saura minti 10 muka zo, amma wallahi ca suka yi mana tun safe ba su ci abinci ba, tun safe ba su ci abinci ba, suna zaune. Gashi nan kamar yadda kuke gani, haka muka dinga yi muna babbasu. Nan ɓangaren tsofaffi ne mata. To haka muka ci gaba muka dinga yin wannan abu. Gashi kamar yadda kuke gani, bayan mun gama da wannan ɓangaren sai aka rufe, muka ƙara tafiya can wani ɓangaren su ma. Gashi nan kamar yadda kuke gani, mun sauka a gidan shugaban matasa Mamman, wanda a gidansa muke wannan girki, da kuma Kwamar Ibrahim Maiduguri, wanda shi da shi muke yin duka wayannan ayyukan da kasuwar da muke shiga kamar yadda kuke gani. Kuma wannan aiki da muka yi da kuɗin ku da kuke bani, da kuɗin ku muka yi wannan aiki, ba da kuɗin mu ko naira 5 ɗin mu ba. Wannan kuɗin naku da kuka bamu, da shi muke yin wannan aiki. Haka muka dinga yi. In muka je kowane ɓangare sai a fito da ajin. In suka fito sai su bi layi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, in muka ba su sai mu je ajin gaba. Haka muka dinga yi. Wallahi abin da ya ba ku mamaki, a daidai wannan lokacin wallahi akwai wasu mata da ba su samu ba. Wallahi ka ga yadda suka riƙe ni da ƙarfin gaske, na kasa ƙwacewa. Suna ce mun fa ba su ci abinci ba tun jiya, ga yara suna jin yunwa. Abin tausayi. Kuma wallahi a kwanakin baya ba a cikin wannan halin suke ba. Ga account number ɗina nan a sama, ga mai buƙata yayi donating. Allah Ubangiji ya sa mu dace, amin.